5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Yaƙi tsakanin Amurka, Iran da Isra'ila ya tsallaka wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta sanar da ɓatan ma'aikatanta kusan 30 sakamakon tsanantar rikici a Sudan ta Kudu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce babu tabbacin zaɓen 2027 ba zai ci karo da matsaloli ba. To madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Yaƙin da ya rincaɓe tsakanin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila da kuma Iran a gefe guda ya ci gaba da yaɗuwa zuwa sassan yankin Gabas ta Tsakiya, bayan da a yau Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a sassan Lebanon domin mai da martani kan matakin ƙungiyar Hezbollah na harba mata rokoki. Nura Ado Suleiman yana tare da ni kai tsaye domin yi mana ƙarin bayani game da wasu muhimman batutuwan da ya bibiya kan wannan rikici. Nura.
To Rukayya, abubuwa da yawa sun faru, amma a gurguje za mu fara da adadin rayukan da zuwa yanzu suka salwanta, inda a ɓangaren Iran mahukuntan ƙasar suka sanar da cewa adadin mutane da suka mutu ya kai 555 a hararen Amurka da Isra'ila tun daga ranar Asabar zuwa yau Litinin, yayin da a ɓangaren Amurka majiyoyi ke cewa soja na huɗu ya rasa ransa a wannan yaƙi. A ɓangaren Lebanon kuwa, kamar yadda kika ambata, inda Isra'ila ta fara kai hari, gwamnatin ƙasar ta haramta dukkanin ayyukan soji na ƙungiyar Hezbollah, tare da kuma ba da umarnin su miƙa makamansu gaba ɗaya.
To wato kana maganar ko kuma kamar ɗazu sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya gabatar da jawabi. Me yake cewa?
Ya to shi Hegseth yana batun cewa ya zuwa yanzu Amurka bata kai ga tura sojoji na ƙasa zuwa cikin Iran ba, amma baya ɗebe tsammanin hakan Kwarai kuwa, sannan kuma yaƙin da suke yi da Iran wanda aka zaci nan da 'yan kwanaki zai ƙare zai iya kaiwa makonni 6, ko da yake ya ce Donald Trump zai iya gajarce shi wannan yaƙi.
za a iya ɗaukar wannan mataki. To wani hali ake ciki daga ɓangaren Iran a dangane da martanin da ta sha alwashin maidawa da kuma hare-haren da take kaiwa sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya?
To a ɗazun nan dai su dakarun juyin halin Iran sun sanar da cewa sun kai hari kan ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma ofishin babban kwamandan wato rundunar sojin saman ƙasar. Ko da yake ba su yi ƙarin bayani ko sun samu nasara a harin ba, amma daga ɓangaren Isra'ila ta ce harin bai yi wani tasiri ba. To sai dai wakilan kamfanin dillancin labarai na AFP sun ce a can gefe guda kuma an jiyo ƙarar wato ƙara mai tsanani ta fashewar manyan makamai masu linzami a sararin samaniyar birnin Jerusalem. Kuma kin ga baya ga Jerusalem din akwai Tel Aviv da kuma birnin Haifa da suka kai wannan hari.
Haka. To ka ce wato ya zuwa yanzu, Nura, wani tasiri wannan sabon yaƙi na yankin Gabas ta Tsakiya yake yi?
To kamar yadda aka sani dai, Iran din bata fasa kai harare kan ƙasashe da take maƙwabtaka da su ba, kama daga Bahrain da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Saudiya da Qatar da kuma wato Jordan. To ya zuwa yanzu dai akwai jirage marasa matuƙa da Saudiyan ta ce ta yi nasarar kakkaɓowa waɗanda suka nufi wato wasu cibiyoyi na makamashi da kuma sansanin soji da ke birnin Riyadh kenan, a kusa da birnin Riyadh. To a ɓangaren makamashi kuma, bayanan da muka samu shine farashin iskar gas a Turai ya yi tashin gwauron zabi, inda ya haura kaso 50 cikin 100 bayan da Qatar ta dakatar da aikin samar da shi makamashin, duka dai saboda martanin da Iran ke maidawa Amurka da Isra'ila. Domin a yayin da dakarun Saudiya suka sanar da kakkaɓo jirage na Iran marasa matuƙa, ita kuma Qatar ta sanar da cewa an kai hari kan cibiyar samar da makamashi na ƙasar, kamar yadda ma'aikatar tsaron Qatar ɗin ta tabbatar. Wani abu kuma da ya ɗauki hankali da ake ta muhawara a kai shine jiragen yaƙin Amurka ƙirar F-15 guda uku da suka rikito a Kuwait, wanda wasu ke cewa Iran ce ta samu nasarar harbo su, sai kuma mahukuntan Kuwait suke cewa na'urorinsu na tsaron sararin samaniya ne suka yi kuskuren harbo su. To amma abin lura a nan shine, ko ma dai ina aka je aka dawo, wannan tasiri ne na mayar da martani da Iran take wa, domin su waɗannan na'urorin suna ƙoƙarin kakkaɓo wato makamai masu linzami na Iran ne, sai kuma suka kai ga
Kuma kai tsaye kaga yana nuni da asara ga Amurka. To an gaishe ka, Nura Ado Suleiman. To a yanzu ko kuma a Najeriya ma dai, mabiya ɗariƙar Shi'a sun gudanar da zanga-zanga a jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar, inda kuma kai tsaye ka misali tuntuɓi wakilinmu Faruk Muhammad Yabo wanda ke can.
Malam Faruk Yabo, za mu so kai mana ƙarin haske game da wannan zanga-zanga ko tattaki da ake gudanarwa a jihar Sokoto.
Yauwa, Kamis, kamar yadda ka sani, kamar yadda kuma duniya ta riga ta sani cewar abin da yake faruwa a yanzu haka tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka da Isra'ila, wanda suka kai hari kuma suka kashe shi jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, wato Imam Ali Khamenei. A kan shi ne su mabiya wannan a ɗariƙa ta wato Shi'a suka gudanar da zanga-zanga ta nuna cewar ba su aminta ainihin da yadda gwamnatocin ƙasa da ƙasa da kuma ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya take tafiyar da al'amuran ba, lura da cewar yanzu kusan ana iya cewa Majalisar Ɗinkin Duniya kamar ba ta da wani tasiri a al'amuran da suke tafiya a cikin duniya baki ɗaya. To a taƙaice abin da ke faruwa kenan, abin da yasa suke zanga-zanga kenan.
Wani lokaci zaka ga in an fito irin wannan tattaki ko zanga-zanga, zaka ga ana samun matsaloli. An samu wata matsala?
A'a, ya zuwa yanzu daga lokacin da aka fara ita wannan zanga-zanga a babbar flyover da ke a nan a Bauchi Road zuwa ainihin bypass, ba wata matsalar ta faru. Hasali ma mutane kamar suna ɗan yin uzuri. Taƙaice zan iya gaya maka cewar ita wannan zanga-zangar yanzu haka ana tafiyar da ita ne ba tare da wata matsala ainihin take faruwa ba.
To a Alhaji Faruk Yabo, muna godiya.
Tattaunawar Kamis Sale kenan da wakilin Faruk Yabo daga Sokoto. Kuma har yanzu muna kan wannan batu, inda mambobin ƙungiyar harkar musulunci a Najeriya wadda aka fi sani da Shi'a a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Alzakzaky suka gudanar da gangami a wasu jihohin arewacin Najeriya kamar yadda kuka ji, domin nuna rashin jin daɗi kan kisan jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Al-Khamenei a wani harin da jiragen yaƙin Amurka da Isra'ila suka kai masa. A cewar shugaban ƙungiyar Resources Forum da ke ƙarƙashin tafiyar Farfesa Abdullahi Ɗanladi, ya mana ƙarin haske kan dalilin fitowar tasu.
Sanin kowa ne cewa bisa zalunci Isra'ila da Amerika sun je sun haɗa kai sun kai hari sun da hasar kashe shugaban juyin juya hali na musulunci Ayatollah Ali Khamenei, Allah kara masa rahama. To wannan kuma kaga wani zalunci ne wanda duk wani mutum wanda ke da ɗaɗantaka a cikin zuciyar shi dole ne ya ji ba daɗi. To daidai kwatankwacin rashin amincewa da jin daɗi ya danganta ga mutane. Mu mun zaɓi mu hito mu yi jerin gwano na lumana, mu jawo hankalin duniya da sauran al'umma su gane cewa ba mu yarda da wannan zalunci ba, barranta daga wannan zalunci da aka yi, kuma mu jaddada goyon bayan mu da wala'a mu zuwa ga Allah da manzon Allah da jamhuriyar musulunci, ta yadda kenan cewa gobe kiyama za mu samu uzuri a wurin Allah cewa ba mu yarda da wannan zaluncin da aka yi ba. Abin da muke fatan cimma shine ya zama to mutane su iya fahimta, domin al'umma ake mawa. Idan al'umma suka fahimta, to ai kaga al'amari yayi kyau kenan.
Farfesa Abdullahi Ɗanladi na ƙungiyar Resources Forum kenan. Kuma yanzu za mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda can ɗin ma dai mabiya aƙidar Shi'a suka gudanar da zanga-zanga a jihar Maradi don nuna rashin jin daɗin su game da kisan jagoran juyin juya halin musulunci na Iran. Ka misali ya tuntuɓi Malam Hamisu, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan zanga-zanga.
Hello, to Malam Hamisu, a gurguje menene kuke son cimma a ƙarƙashin wannan zanga-zanga taku?
Wannan zanga-zanga na farko dai mu nuna baƙin cikinmu da abubuwan da ke faruwa na ta'addancin da Isra'ila ta yi. Sannan na biyu kuma za mu nuna farin cikinmu domin babban guri ne na shi wannan jagora ne samu irin wannan kisan gillan da aka yi mashi ya yi shahada. Ita ce babban guri.
To muna godiya, Malam Hamisu.
Eh, masha Allah.
Na.
To tattaunawar ka misali kenan da Malam Hamisu. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasar Joash Ojo Amupitan ya ce hukumar ba za ta iya ba da tabbaci 100% akan sahihancin zaɓen ƙasar, wato zaɓen shekarar 2027 ba, musamman idan ya danganci amfani da na'urorin yaɗa sakamakon ƙuri'un da aka kaɗa a faɗin ƙasar kai tsaye. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban hukumar ta INEC Joash Ojo Amupitan ya bayyana haka ne bisa abin da ya kira rashin tabbas irin ta na'urar bature. Dangane da wannan hasashe na shugaban INEC ɗin, Dr. Nazifi Wada Mai Gatari, masani a fagen siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ya bayyana cewa babu wani abin mamaki a cikin jawabin shugaban hukumar ta INEC.
Wannan ai bai zama abin mamaki ba. So wannan faɗar da ya yi, watakila ya faɗa 'yan Najeriya gaskiya ne, kada ma a yi zaton za a samu abin da ake buƙata. Idan muka yi la'akari muka hanga baya, lokacin da aka fito da card reader, an yi bayanai wanda 'yan Najeriya sun samu tabbaci cewa a wannan card reader za ta yi aiki 100%, wanda lokacin da aka koma cikin filin zaɓe sai abin ya gagara, abin da aka yi hasashen bai tabbata ba.
A nashi ɓangare kuma, Comrade Bello Basi, jigo a ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya, cewa ya yi.
To a gaskiya abin mamaki ne a ce irin waɗannan kalamai suna fitowa daga bakin shi shugaban hukumar zaɓe. In za ka iya tunawa, an sha gwagwarmaya tsakanin jam'iyyun adawa da ita kanta majalisar dattawa akan yadda za a amince akan lalle sai an yi amfani da ita na'ura ta zamani domin samar da daidaito da kuma adalci tsakanin waɗanda suka tsaya takara akan harkar zaɓe. Duk da kasancewar a baya manazarta da dama an daɗe ana zargin cewa an kawo shi ne domin ya biya wata buƙata ta musamman.
Babban burin masu kada ƙuri'a dai shine ganin duk wani sauyi a ɓangaren zaɓe ya yi kyakkyawar tasiri, ba wai ya tsaya iya takarda ko a fatar baka ba. Nasiru Sani, RFI.
To fadar shugaban Najeriya ta musanta cewa an yi yunƙurin halaka shugaban ta hanyar sanya masa guba a abinci, har ana yada cewa an kama guda daga cikin masu dafa masa abinci. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta shafinsa na X. Yana mai cewa babu wani abu mai kama da hakan da ya faru. Jan farko wani faifan bidiyo ne ya riƙa yawo a shafukan sada zumunta wanda ke nuna yadda aka zargi wani mai aikin dafa abinci a fadar shugaban kasan da ya sanya wa shugaba, wato abincin shugaba Tinubu, guba da niyyar halaka shi. Sanarwar ta Onanuga bata yi cikakken bayani kan wannan bidiyo ba, illa iyaka dai ta musanta tare da kira ga jama'a da su guji yaɗa jita-jita. Bayanai daga Burkina Faso na cewa an jiyo ƙarar harbe-harbe gab da fadar shugaban ƙasar wanda ya fara tun daga daren 28 ga watan Fabrairu zuwa 1 ga watan Maris, abin da ya yi kama da yunkurin juyin mulki. Rahotanni sun ce watakila wannan baya rasa nasaba da rashin jituwa ko kuma rarrabuwar kawuna a tsakanin sojojin ƙasar a sakamakon gaza shawo kan matsalar tsaro daga gwamnati, biyu bayan yadda 'yan ta'addar ke kaiwa manyan sojoji hare-hare a baya-bayan nan. Baya ga harbe-harbe, an jiyo karar tashin wasu abubuwa masu fashewa a birnin Wagadugu, abin da ya sanya dakarun wayans masu goyon bayan shugaban sojin ƙasar Ibrahim Traore suka mayar da martani cikin gaggawa. Guda daga cikin jami'an tsaron yankin ya shaida wa sashen Faransanci na RFI cewa lamarin ya fara ne da harbin wata mota, nan take kuma wuta ta kama, al'amarin da ya shafi wasu ababen hawa guda shida. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ta ce ma'aikatanta 26 sun ɓace a sakamakon rikicin da ke tsananta a Sudan ta Kudu a 'yan makonnin nan. Hawa Halir ta haɗa mana rahoto.
Cikin wata sanarwa da ƙungiyar Doctors Without Borders ta fitar, ta ce daga cikin ma'aikatanta 291, 26 sun ɓace a garuruwan Lankin da Piri biyu bayan tsanantar hare-hare a Sudan ta Kudu. Kungiyar likitocin ta ce a halin yanzu bata san halin da ma'aikatan nata ke ciki ba, a saboda haka ta dakatar da ayyukanta a yankuna biyu waɗanda ke ƙarƙashin jihar Jonglei, wadda ake fafatawa tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan adawa tun watan Disambar bara. Baya ga ɓacewar ma'aikatan MSF, wani harin sama da gwamnati ta kaddamar a Lankin ya shafi gine-ginen ƙungiyar, baya ga tilastawa tarin ma'aikatan ta tserewa. Sudan ta Kudu, ƙasa mafi kankanta a duniya, ta tsinci kanta a yaƙin basasa da talauci da kuma matsalar cin hanci da rashawa tun shekara ta 2011. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar sake barkewar yaƙin basasa a ƙasar sakamakon rikicin siyasa tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa na farko Riek Machar tsawon shekaru.
To yanzu kuma sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda bayanai ke cewa karuwar kai hare-haren ta'addanci a yankin Masisi na lardin arewacin Kivu ya tilasta wa iyalai sama da 2,000 barin muhallansu. Ƙididdiga ta nuna cewa adadin mutanen da suka bar muhallansu ya kai 13,446 daga iyalan gida 2,241, waɗanda kuma a yanzu suna samun mafaka ne a cibiyar lafiya ta Kibabi. Majiyoyi sun bayyana cewa rikicin ya yi Kamari ne a tsakanin ranakun 19 zuwa 20 ga watan Fabrairun da ya gabata, abin da ya shafi ƙauyukan Luke da Gomashi da Bukumbiriri, dukkaninsu kusa da babban garin Rubaya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan ƙasar suka tabbatar da wani harin jirgi mara matuki a kan filin jirgin saman Kisangani, inda suka ɗora alhaki kan mayaƙan M23.